Kawo ko ƙalƙashin ƙasa ka ɓoye, Sani Audi na gane ka. Muhammadu Sani Audi na gane ka. Mai fama da
Kashe guga na ƙofar guga. Gogar ba sarkin Daura.
Madalla. To, kaji na Sani Audi. Wato, ko da ke kamar yadda ka faɗa ɗin nan, in akwai namiji a wuri aka wake wannan namijin, kamar an wake wannan wurin ne baki ɗaya. Na shi yasa kai wannan Sani waƙa. To, amma mu wato wani lokaci da muke sauraron sai mu yi tsammanin wannan waƙa ma ta shige gaban Sani. Ma'aikatarsa ne duk baki ɗaya ka wake.
Kwarai, akwai wannan a ciki.
Na'am.
Eh, amma ai aka samu dalili. Saboda mutum ɗaya duk sai a yabi duk gari. Saboda mutum ɗaya sai a yabi duk ma'aikata.
Duk ma'aikata.
Eh.
To idan muka bar waƙar
yake akwai shika-shikan mutane a ciki.
Na'am.
Waɗanda suke su sun wuce ma iyayen ɗaki. Wasu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da su daga ciki, wasu kuma su kaman su ne suka haife ni.
Na'am.
Akan abubuwan da suke a tsakaninmu.
A wato a cikin ma'aikatan kastam ɗin da kake nufi kenan. To har yanzu tunda muna cikin ma'aikatan kastam, ai akwai waƙar nan da kai ma Galadiman Katagum, Alhaji Bello.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Na'am. To shi wannan ya wuce.
Eh, to ai shi ba a ɗauka ba aka sanya ta a cikin ma'aikata.
Na'am.
Sai dai kuma an ɗauka Shi saraki ne.
an ka sanya.
Kuma ma'aikaci ne.
Na'am. Wato yanzu wannan waƙa ka ɗauka akan saraki ne.
Yawa, shi saraki.
To ai ko za mu zo. Eh, to za mu zo ga sarakuna. To har yanzu muna ga ma'aikata. To ita ko sana'a a iri iri ce.